Bismillahirrahmanirrahim. Damata. Babi na uku.
Ya ce, "Ba za ki fuskanta ba, don ni dama ba mazaunin gida ba ne ba, aikina yana Sudan kuma a can za mu zauna." A haka dai ya yaudare ta, abinka da yarinta, ta hau daram. "Yanzu kin san yadda yanayin auren zai kasance?" Girgiza masa kai ta yi. Ya ce, "Da wuri nake son a yi, don jibi zan koma Sudan. Idan kin yarda sai ki bi ni za a ɗaura mana auren a Kano, sai mu wuce ko?" Ta ce, "Tom, amma fa ina tausayawa mamata, makahuwa ce kuma mu biyu gare ta, idan na mata haka anya na mata adalci?" Ya ce, "Allah sarki, mamanmu ashe ba ta gani, kar ki damu, ki ba mu shekara ko ba ki haihu ba za mu dawo, zan fita da mama waje a duba idonta, za ta samu lafiya insha Allah." Ta ce, "Amma jibi bai yi kusa ba?" Ya ce, "Bai yi ba." Ta ce, "Tom, ya zan yi na fito?" Cikin ƙosawa da maganarta ya ce, "Yanzu ya aka yi kika fito? Akwai waya a cikin wannan ledan, za mu ƙarasa sauran maganan a waya." Ido ta zaro ta ce, "Waya? Ai ni ban iya amfani da shi ba." A zuciyarsa ya ce, "Ni dai ba zan iya zuwa kusa da ke yanda zan tsaya koya miki ba." A fili ya ce, "Ki samu wanda zai koya miki, ni ina da wani uzuri ne, zan tafi." Ya miƙe a kan cuku-cukun tafiyarmu. Ya miƙe ya fara tafiya. Ta ce, "Ban san wanda zai koya min ba." A daƙile ya ba ta amsa, "Ki zauna a nan zan turo a koya miki." Ya shige ya ja. Tana kallon motan ya fice, ta sauke ajiyan zuciya tana hamdala. Yanzu wannan shi ne mijina? Duk danginmu ba wacce ta yi nasarar aure irina. Tom su ya Fati masu ce min mummuna su zo su ga mijina. Bari mu je mu yi shekara ɗayan mu dawo. Duk sai na nuna ban san su ba. Uwata da 'yar uwata kawai na sani. Ya kai min mama a buɗe mata ido ita ma, ta yi rayuwarta kamar kowa. Tana cikin wannan tunani sojan ɗazu ya ƙaraso inda take. Miƙewa ta yi cak, ta zata zai ce ta tashi ta fita, sai ta ji ya ce, "Zauna mana, oga ya ce a koya miki waya." Ta ce, "Lallai wayan ma soja ne zai koya mun? Zan sha gata." Ya sake cewa, "Ina wayan?" Ta ce, "Ban gani ba, ko shi ne a wancan ledan." Tsaki ya yi ya ce, "Tom ki dubo." A zuciyarsa ko cewa yake oga a garin wannan taimakon nasa ya riƙe, to wannan ko meye abin sai an koya mata waya? Wannan baƙauyiyar idan taimakonta zai yi ya bata mana abin da zai bata har sai an koya mata. Ita ko buɗe ledan ta yi, kuɗi ta gani wanda ya fi wancan karon, amma ba ta tsorata ba wannan karon. Wayan ta ɗauko, 'yar ƙarama ce Nokia mai tocila. Ta ciro ta miƙa masa ta ce, "Ga shi." Ya karɓi wayan ya kunna ya ce, "Kin ga idan an kira ki nan za ki danna, idan kuma ke ce kike son kira ga yanda za ki yi." Ta nuna ta sani don akwai wata maƙwabciyarsu da take zuwa gidanta tana ba ta wayarta ta yi danne-danne. Ya ce, "Yauwa Tom, ai kin iya ma." Ya miƙa mata, ita kuma ta miƙe ta ɗauki wayan ta yi hanyar fita. Da ta fito sai da ta ɗan yi tafiya mai ɗan dama tukunna ta samu napep ta ce ya kai ta London ciki, gidan Zara. Tun kafin ta sauka a napep ta ga gidan a rufe da kwaɗo, ta ce wa mai napep, "Ka ga gidan a rufe, jira ni na shiga maƙwabtanta na tambaya, idan ba ta nan mu juya ko?" Ya ce, "Wai nawa za ki ba ni ne?" Ta ce, "Ko nawa ne ni zan ba ka." Ta fita ta shiga maƙotan suka gaisa da matar, ta ce, "Maƙwabciyarki Zara fa?" Matar ta ce, "Wai ta tafi duba sirikinta ba shi da lafiya." "Ayya," ta ce, "idan ta zo a ce Fandau ce daga unguwarsu." Matar ta ce, "Ayya, a nesa kike? Ai irin wannan zuwan yanzu an daina, sai kun yi waya, ai ki shiga Ki sha ruwa ki huta. Ta ce, ba komai, na gode, idan ta zo a gaishe ta. Matar ta ce, tom. Ta fice ba ta so ba, ta so ta yi wa ƙawan tata kallon yaushe gamo. A walwalanta ta shigo gidan yau Fandau har da sallama, da mamaki mutanen gidan suka amsa da bata fiye sallama ba. Almajirai ne suke ta layin karɓan abinci, Bafanta da Ba Gaji su ne suke rabon. Ta raɓa gefe ta wuce. A tsakar gida ta tadda mamanta tana ta lalumen hanyar banɗaki da sandanta, da sauri ta ƙarasa inda take ta kama sandan ta kai ta tana tsaye a kan ta gama suka fito ta kai ta inda take alwalan don azahar ta yi. Ita kuma ta shige ɗaki ta ɓoye ledan cikin jakanta ta fito da wayan shima ta ɓoye cikin riganta. Ta tashi ta yi alwalan ta yi sallah ta fita shara don yau sharanta ne. Har ta fara shara ta ji wannan wayan yana ƙara. Allah ya taimaka ba wanda ya ji ta yi saurin fita a gidan. Hadim zaune kusa da mijinta Sani ne a kujera da yake fuskantar su. Nabil ya yi gyaran murya ya ce, Sani, ka san dalilin da ya sa na kira ka? Sani ya ce, a'a yallaɓai. Na kira ka ne a cikin dukkan mutanen da nake tare da su na fi yarda da amananka. Bugu da ƙari ba ka da yawan magana, ba ka shiga abin da ba ruwanka. Don haka nake son na sa ka cikin wani sirri na, don na san kai amintaccena ne. Sani ya ce, haka ne yallaɓai, duk yadda kake son kasancewa da ni za ka same ni fiye da yadda kake so. Babu ne kawai ba ka min ba. Nabil ya ce, tom, masha Allah. Ina son ka min alƙawari idan na yi sirri da kai duk rintsi ba za ka gaya wa kowa ba. Ba na fatan kowa ya sani daga ni sai kai sai matata. Sani ya ce, yallaɓai na ɗauka, wallahi idan ka yi sirri da ni ko wuƙa aka ɗaura min ba zan buɗe wannan sirrin ba. Nabil ya ce, Sani, aure nake son yi na sirri ba tare da sanin iyayena ba. Haka ita ma yarinyar ba sanin kowa nata. Shi ya sa nake son ka fita da ita daga garin mun yi da ita a Kano za a ɗaura auren. Amma kuma gaskiya ba a Kano za a ɗaura ba saboda kada wataran ta nemi shaidu a inda aka ɗaura, a Kaduna ko Zaria nake son a ɗaura. Sani ya ce, tom yallaɓai, ita kanta kana ɓoye mata wani abun kenan. Nabil ya ce, sosai. Nan Nabil ya kwashe komai game da manufarsu ya gaya wa Sani. Sani ya ce, yauwa oga, na gane nufinka na cewa Kaduna Kano. Ko da za ta ce ba ta yarda ba ta nemi wajen ko, amma ya za a yi kana nufin ba ta san Kano ba? Nabil ya ce, ai yanzu muka gama waya da ita ta ce ita ko Damaturu ba ta taɓa zuwa ba. Sani ya ce, idan muka je Kanon ta tambaye ni fa, ka san fa Kano ba ya ɓuya. Ya ce, kai da za ka yi hanyar Kaduna me ya haɗa ka da cikin gari? Bayan nan kuma gudu za ka yi sosai yadda ba za ta tsaya kalle-kalle ba. Sani ya ce, tom yanzu idan mun je Kadunan ya za a yi da yadda auren zai kasance? Waye zai yarda ya ɗaura aure ba tare da shaidu ba? Nabil ya ce, wannan ya rage kai da uwar ɗakinka, don ni ba nawa ciki, ita ta tsara abinta. Ya ƙarasa magana yana kallon Hadim. Shi ma Sanin kallonta ya yi ya ce, uwar ɗakina muna jiranki. Hadim ta ce, idan kuka je ka samu irin unguwar masu ƙaramin ƙarfin nan, za ka samu masallaci daidai irin an kusa shiga sallah ɗin nan, ka samu limamin ka ce masa kana son ɗaura wa ƙanwarka aure amma da ita za ka je. Idan malamin ya ce ina manyanku ko ya ce daga ina kuke, ka ce ku marayu ne a Legas kuke da zama amma asalinku 'yan Naija ne. Kun zo Kaduna ne dalilin fita da ƙanwarka waje za a mata aikin ido. Tom bayan kun zo nan ne sai a wajen aikin aka ce ba a baka izini ba. Shi ne wani abokinka A Indiya ya ce ka turo ta, shi zai mata komai tunda a can yake. Ganin ba muharraminta ba ne ya sa ka ce a'a, shi ne abokin naka ya ce shi dama yana son ta. Idan kana tsoron wani abu ne ka ɗaura musu aure kafin ka turo ta. Kai kuma ka fi amincewa da hakan, shi ne kake son a ɗaura yanzu don yanzu-yanzu za su tashi. A yi a ɗaura auren lokaci zai ƙure. Na san za su buƙaci ko da a waya ne ka haɗa su da waliyyanku. Sai ka kira ni, zan sa wayata a muryar maza mu yi magana da shi. Idan sun buƙaci namiji sai ka kira Nabil. Wannan shi ne kaɗai hanyar da zai ba mu damar auren ɓoye a sauƙaƙe. Sani ya tafa mata yana cewa, "Kai uwar ɗakina ba ki da wasa." Shi ko Nabil rungume ta yayi yana cewa, "My one, ta ina kika fidda basira haka ne?" Ta ce, "Wallahi dole ne my sweet. Yanda wannan ba Zainabun ɗin taku ta dage za ta aura maka mai sunanta wanda ba zan iya jurewa hakan ba." Sani ya ce, "Yanzu gobe da yaushe za mu fita?" Nabil ya ce, "Da asuba." Sani ya ce, "Za ku same ni mai riƙe muku sirrinku. Kuma zan yi duk yadda zan yi na ga ba a samu matsala a wannan aikin da ka bani ba." Nabil ya ce, "Na gode." "Ni ne da godiya yallaɓai. Ka fi komai a wajena. Fatanmu Allah ya sa haihuwan da za ta yi na farko ta haifi yara uku ko huɗu. Ka ga kwalliya ta biya kuɗin sabulu." A ɓangaren Fandau kuwa rasa inda za ta yi da wayan ta yi ta faɗa kangon gidan wanda ake karatu da daddare. Nan suka gama magana amma ya ja ta sun ɓata lokaci da yawa. Tana fitowa ta ga har an yi shara, matan gidan suna ta faman yi mata habaici da ɗan faɗansu na bata musu shara a kan lokaci ba. Don dai ma suna shakkar Fandau ne, da Bagana ce da sai inda mai ya ƙare. Ko kallon inda suke bata yi ba ta wuce ɗakinsu. Bagana ce ta shiga ta ce, "Haba ya Fandau, ina kika shiga ne ke kullum sai kin sa an mana gori a gidan nan? Kin san sharanki ne kika bari kika fita, suna cewa uwarmu a zaune su dafa su bata mu ma a zaune. Sharan ma daina yi zaki. Da na ga abin ya yi yawa na tashi na share." Ke ta dakatar da Bagana, an ƙi a musu sharan, banzaye kawai macuta. Dakatar da Bagana, an ƙi a musu sharan, banzaye kawai macuta. Baccinsu ɗin banza na zalunci, ko ba a gabanmu suke dafa abin da ransu yake so ba, bayan sun gama jagwalgwalansu su ba mu muna gani ba za a ba mu ba. In mun ci nama a gidan nan sai Juma'a, shi ne ma don rago ake yankawa ne su ba mu yanda ransu yake so, su kwashi sauran su shige ɗakinsu. Duk lemukan gwangwanin da na roba da Baba yake sawa a shigo da shi sun taɓa ba mu? Da mu da almajiran gidan nan ki gaya min bambancinmu. Wallahi na dai kusa daina musu bauta. Bagana ta ce, "Haka ne kam, nan da wata 2 ai shi kenan kina gidan Shatimanki. Wallahi ya Fandau kin yi dace, Shatima yana da zuciya. Ga kuma zuciyan nema, ya buɗe shagonsa na kansa. Ke kam kin dace, sai dai fatana Allah ya sa ya so ki." Tsaki Fandau ta yi ta ce can ta matse masa, "Kar ma ya so ni, baya gabana wallahi." Ya Fandau, kin san me kike cewa kuwa? Fandau ta ce, "Me ko na ce?" Na ga da kina son Shatiman, shi ne dai baya son ki. Fandau ta ce, "Tom ni ma yanzu na ce ba na yi kuma wallahi ba shi zan aura ba." Bagana ta ce, "Kin san me kike cewa kuwa ya Fandau? Kin manta waye Baba? Tom idan ba kya son sa ina wani, ke da ba wanda ya taɓa cewa yana son ki?" Fandau ta ce, "A ganin ki ba, zan ba ki mamaki.
A ɗayan ɓangaren kuwa a hankali ta linke fefar ta ajiye a saman filo. Mama ta gani ta motsa daga inda take a ƙasa tana ta lalumen sandanta, ta san 3 ta yi lokacin tashinta ya yi, don Mama mace ce mai yawan ibada. Fandau ta sauko da sauri ta ɗauko mata sandanta ta riƙe mata suka fita banɗaki ta kai ta ta gama abin da za ta yi suka fito. Alwala ta yi suka shige ɗaki. Ta kai ta inda take sallah ta daidaita mata tsayuwanta gabas kamar yadda ta saba ta koma bakin gadon ta zauna zaman jiran kiran Sani, abokin Muhammad wanda za su yi tafiyar tare, kamar yadda suka tsara shi idan an shiga sallah don ba daman fita idan ba irin wannan lokacin ba. Har aka kira sallah ta tashi ta fita ita ma ta yi alwala tun kafin a tada iƙama ta yi nata sallar ta juya ta kalli Mama tana faman lazuminta. Har yanzu ba gana bata tashi ba. Muhammad ya ce kar ta ɗauki komai, don haka ita ba abin da ta fi buƙata ma yanzu ta ji muryar Mama, tana son ta ji muryarsu na ƙarshe don shekara ba wasa ba ne. Ta ce, "Mama na tashe ta?" Gyaɗa mata kai Mama ta yi alaman eh. Ta so a ce magana ta yi ta tashi Bagana sai ta koma. Dama ta san Bagana ba ta tashin wuri, don haka za ta sake magana ta ji wayanta da yake ƙasan maranta ya fara girgiza. Alamar vibration kenan. Daidai lokacin da ta ji ana tada iƙama. Diriricewa ta yi ta ma rasa me za ta ɗauka. A haka idonta ya wawuro mata wani tsohon jakanta da yake rataye a jikin ƙusa ta buɗe akwai hotunansu ciki har wanda Mama tana da lafiyan ido. A gurguje ta laluma ta ɗauka ta tafi da sanda ta yi hanyar waje kamar yadda ta zata dukka ƙofofin a buɗe yake almajiran suna masallaci. Ƙim ta ja hijabinta ta rufe kanta ta yi hanyar babban titi inda suka yi za su haɗu. Wayan ne ya sake motsawa. Ta fito da shi ta kara a kunnenta ta ji yana cewa, "Sani ne, ki fito ta yamma, gani a bakin layi." Dama ko nan ta yi ta ce, "Tom." Ta ƙarasa da sauri tana fitowa ta ga motan. Ta gane motan don wanda ta fara ganin Nabil da shi ne ta ƙarasa ta tsaya da sauri. Na cikin ya sa hannu ya buɗe ya ce, "Shigo, kar wani ya gan mu." Ta yi saurin shigewa wani irin sanyi ta ji ya ratsa ta wanda ba ta taɓa ji ba. Ga ƙamshin Muhammad wanda baya ciki amma wannan fitinannen ƙamshin yana nan. Ajiyan zuciya ta yi kafin ta ƙarasa rufe murfin har ya ja da gudu. Tafiya suke yana ta tsula gudu har suka bar cikin gari. A Damaturu ya tsaya ya siya musu abin kari. Message ya shigo wayansa yana dubawa ya ga Hadim ce ya buɗe. "Ka samu maganin bacci ka sa mata a abin sha don ku wuce Kano ba tare da ta sani ba. Na san shigan yamma za ku yi, ka kama mata ɗaki a hotel don a bar ɗaurin auren sai gobe." Yana gamawa ya goge ya mayar mata da reply, "Ok madam, yanda kika ce haka za a yi." Ai ko fitowa ya sake ya siyo tun a gun ya ɓalle murfin robar lemon ya sa maganin baccin ya jijjiga shi ya zo ya haɗa da abincin ta ya miƙa mata. Sai sannan ya ƙare mata kallo ya kaɗa kai lallai sai yau ya tabbatar da Hadim ta gama da Nabil. Ko shi da yake ƙarƙashinsa ba zai iya ɗaukar wannan ko a matsayin 'yar aiki ba balle wai mata wanda zai iya mu'amalar aure da ita. A yau Nabil da Hadim ɗin suke sallama da 'yan uwa don a gobe za su bar ƙasan. Gaban Hadim ne yake faɗuwa daidai lokacin da direba ya karya kwanar gidan Inna Zainabu wato yayar baban Nabil Wadda ita ta kafa musu wannan doka. Sun same ta a falo ta hakimce, baƙa ce mai kyau da tsafta ga kamala, za ta yi kimanin shekara 68, tana ganin su ta tamke fuska. Sallama Nabil ya ƙara yi yana zama ƙasan tiles, ita ma Hadim sunkuyar da kanta ta yi ta zube, a tare suka furta, "Inna ina yini" da harshen Barbarci. Ita ma cikin harshen Kanuri ta fara masifa ta ce, "Na ce muku na wuni ƙalau, na san ba ku so hakan ba. Ai da ma kama hanyanku kuka yi kuka tafi sai na san kun cika. So nawa ina kiran ka Moddu sai yau ka ga daman zuwa, ko ba ka zo ba na san uwar taka ta faɗa maka. Ko don ina gidan ta ɗauki kururuwa da kuka ta tafi gidan uwarta Fatime. Na ji an ce duk a nan kuka haɗu don munafurci da ku zo ku yi a gidan mana. Ko ma me kuka ƙulla ba fasawa zan yi ba, na ba ku wata 6 idan matarka ba ta yi ciki ba to ni zan samo wanda za ta haihu. Haka ta ƙaraci masifarta da ƙyar ta saurara da ta gaji don kanta. Nabil ne ya sake matsawa gare ta ya kamo hannunta ya kwantar da murya ya ce, "Inna duk mun ji umarninki gare mu, Inna zan yi ko me kike so, insha Allah ki sa mana albarka." Dafa kansa ta yi kuma cikin sanyi ta ce, "Moddu na sani kana son matarka, ni da nake zaƙewa a mata kishiya ba ina ƙin Halima ba ne. A'a, Halima tana da halin da ta cancanci a so ta, amma haka ba zai sa mu take gaskiya ba. A danne maka haƙƙinka bayan ta ƙi haihuwa, wataƙila rabon wata ne gaba da nata, kamar yadda uwarta ta yi sai da aka auro Halima ta haihu tukunna ita ma ta samu, don haka ita ma ta yi haƙuri a mata. Moddu ina son ka samu ɗanka na kanka, kana da yawan dukiya yaranka su ne garkuwarka, idan ba su 'yan uwanka za su sa ido a kan dukiyar, wanda wani na cikinsu burinsa ka mutu ya gaji dukiyarka, wanda mu hakan ba zai mana daɗi ba. Moddu kana da yawan alkhairi da zumunci, amma ka sani yaranka darajarka." Haka ta yi ta tunatar da su. Har lokacin tafiyansu ya yi har wajen mota ta raka su. Ta ce, "Yauwa Halima, kina da baƙi wannan hutun, su Yasmin sun ce ke za su je wa." Ras suka ji gabansu, a tura musu 'yan hutu su yi yaya da shirin na ajiye wanda za ta haifa musu yaransu. Amma suka dake suka ce, "To Inna sai sun zo." Inna ta ce, "Wataƙila ma da ni za a je, don na daɗe ban je Ingila ba." Ya salam, Hadim ta ce a zuciyarta. Nabil ya ce, "Inna kin manta za ki je Jidda ganin doctor watan gobe?" Inna ta ce, "Kai ni fa na warke." Nabil ya ce, "Duk da haka Inna tun da ya ce ki koma, a bi dokar likita. Ya fi. Da Girema za ku je ko da Kamal?" Ta ce, "Shi kenan Allah ya tsare." Suka ce amin direba ya ja su suka fice. Washegari Nabil ya samu rakiyan ɗimbin masoyansa da abokai da 'yan uwa zuwa airport. Motoci kamar za a yi rakiyan shugaban ƙasa. Da ƙyar da taimakon securities ya samu ya ɓalle ya shiga ciki. Cewa suke Allah ya sa ka fi haka. 'Yan jaridu kuwa ya gaji da fama da su. Suna shiga jirgi securities su ma suka shiga. Wasu da yawa sai da suka ga tashinsu suka bar airport ɗin. Ita ko Fandau dab da za su fita a Kano ta farka ta ce, "La nan ina ne?" Sani bai juyo ba ya ce, "Na manta sunan garin ko Haɗeja ne?" Ta ce, "Um." Bacci ne ya sake kwasarta suna Zaria ta ce, "Ina ne nan?" Ya ce, "Zakirai mun kusa Kano." Ko amsar shi bata ji ba bacci ya sake ɗibanta har suka Har suka isa Kaduna, har sai da ya kama musu ɗaki tukunna ya zo tashinta da ƙyar ta buɗe ido da take jin yana mata nauyi. Ta ɗaga kai ta kalli yanayin wajen mai kyau ta ce, "Har mun zo Kano?" Sani ya ce mata, "Eh." Ta fito tana tafiya jikinta duk a sake don maganin bai saki jikinta ba. Nuna mata ɗakinta ya yi ya ce, "Shiga ki rama sallolin da ake bin ki, za a kawo miki abinci, ki ci ki huta sai gobe za mu je inda za a ɗaura auren ko? Zan ce ni yayanki ne, kuma gobe daga nan za ki rufe idonki ba za ki buɗe ba sai mun je airport, don a matsayin makahuwa zan kai ki inda za a ɗaura auren." Ya gaya mata yadda suka tsara ta ce tom. Ta ce, "Ba mu yi waya da Muhammad ɗin ba fa." Sani ya ce ya.